Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abu Sufyan, kashi na 17. Nafisa ta matso kusa da ita sannan ta ce, "Amma kin san bai dace kina yadda yana rungume ki ba?" Wani kallon Maryama ta sauke mata ba tare da ta ce ƙala ba. "Eh, baya da kyau tunda kin balaga shi ma haka. Kada wata rana shi ɗan ya shiga tsakaninku ku aikata abin da bai dace ba." Kamar na me fa? Ta jefa mata tambayar na abin kunya mana. Idanu waje Maryama ke dubanta, ganin haka sai ta fice abinta tana mai jin haushin Maryama, wanda ita kanta bata san laifin da ta yi mata da zafi ba. Sanda Abu Sufyan ya dawo a tsakar gida ya samu Mama da Nafisa suna hira, amma suna ganin sa sai suka yi shiru. Leda ɗaya ya miƙa wa Nafisa, sannan ya dubi Mama ya ce, "Don Allah zan samu ruwan zafi?" "Eh, ke Nafisa, ɗeba masa cikin filas." "Mun gode, Mama." "Ba komai, Safiyanu." Yar dariya yayi jin sunan da ta kira sa da shi, wai Safiyanu. "Mama, Abu Sufyan sunan yake." Ita ma dariya ta yi ta ce, "To Abu Sufyan, yau mamanmu ta gyara suna. Yau mamanmu ta gyara suna." Ya yi magana tare da shigewa ɗakin da Maryama take. Girgiza kai mama ta yi sannan ta furta, Da alama ya fi uwarsa daɗin mu'amala." Ko da Nafisa ta kai mishi ruwan zafin, rungume da juna ta cin musu. Har ta juya za ta fice, Abu Sufyan ya ce, "Ɗan jima na ƙanwata." Juyowa ta yi, "Zauna mana." Zama ta tana kallon Maryama ta gefen ido. "Kin gane? Ba wani abu ya sa muke ba wa juna kulawa ba, illa mu ɗin marayu ne masu tsananin shaƙuwa da juna. Don haka kada ki sake cewa za mu yi abin kunya, domin dangantaka ce mai ƙarfi ke gare mu, wanda rungumar juna ba komai ba ne cikinsa. Sannan ina roƙonki da ki riƙe Maryama tamkar ‘'yar uwarki ta jini, wanda mama ta haifa. Don Allah ka yi haƙuri, rashin sani ne ya sa na furucin, kuma ni ‘yar uwa na ɗauke ta, ita ce da ta ƙi amsa ta. Ita ce da ta ƙi amsa ta. Wai haka ƙanwata?" Ya ce da Maryama. Shiru tai tana wasa da yatsun hannunsa. "Yin magana mana diyar baffa, alfaharin hammanta." Murmushi ta yi tare da kai masa dukan wasa a ƙirji. Hannun ya riƙe ya matse, ya ƙara ta sake cike da shagwaɓa ta ce, "Na amshe ka, kawai ina cikin kewar baffa ne." "Oh, to kin ji ita ma ta amshe ki, wani lamari ne danne ta nuna miki. To kuma sai ta daina yawan kuka irin na yara masu shan nono." Dariya suka sanya dukkansu jin zancenta. "Zauna mu karya tare ƙawarmu." Waya fuskar ta yi ta miƙe da sauri tana cewa, "Ai ga namu can ka bamu." Bayan ta suka bi da kallo, Maryamu ta ja siririn tsaki. "Lafiya ƙanwata? Just bana jin daɗin zaman gidan nan, haka nan kawai mutanen ba su kwanta min ba." Ki tsarkake zuciyarki, Maryama. Ki tsarkake zuciyarki, Maryama. Ki amshi ƙaddararki da hannu biyu. Zaman wannan gidan shine rufin asirinmu, kuma ta nan ne zan cika baffa burinsa na ganin kin sami ilimin boko cikin kwanciyar hankali. Kai Hamma, makaranta zaka sanya ni wai? Cike da murna ta yi maganar. "Insha Allah daga yau zan so mu duba makaranta ta garin nan har in samu wacce ta dace da ke mai kyau." "Thank you Hamma, I love you." "I love you too, alfaharina." Rungume shi ta yi tare da saka masa peck a cheek. "Oya, sake niki zo ki breakfast." Da kansa yake ba ta egg ɗin a baki, ita kuma tana kurɓar tea. Tas ta shanye ta kuma cinye kwan. Ta yi hamdala cikin kallon idanta Abu Sufyan ya ce. Ta yi hamdala cikin kallon idanun Abu Sufyan ta ce, "Hamma, ina buƙatar ina sweet don na ji jikina tun jiya ya ɓaci. Allah ƙinƙimin jikina nake ji." "Tamjirani yanzu zan samu miki zuwa anjima. Sai Nafisa ta raka mu inda ake sayar da sutura mu samu." "Na gode Hamma, Allah ya bar mu tare." "Amin ya rabbi." Suna cin abincin rana ne Abu Sufyan yake sanar da Jamil cewa an jima Nafisa za ta raka su kanti siyo kayan sawa. "A'a dan uwa, ka bari gobe da safe na kai ku cikin kasuwar Kano ku yi siyayyar ku don ya fi sauƙi a can." "Tam, na gode." "Ba komai, ai yanzu an zama ɗaya. Kana karatu ne?" Abu Sufyan ya yi masa tambayar. "A'a, na dai kammala sakandare." "Me yasa baka ci gaba ba?" "Na fi son 'yar buga-bugar da nake yi domin ta fi kawo kuɗi kuma hankalinka kwance. Kowa ya yi ta sha'awarka, amma in ka ce sai ka yi boko to wallahi a ramar mutum zai ƙare. Gashi ka gama karatun babu aikin yi sai uban girman kai." "Ayya, ka yi wa ilimin boko muguwar fahimta ɗan uwa. Ita fa gishirin rayuwa ce, in ka daure ka yi ta tana da daɗi, sannan hatta buga-bugan da ka ce kana yi za ka fi jin daɗin aiwatar da shi. Idan kana son yin karatu amma babu mataimaki fa, domin ka san sai da kuɗi ake yin sa." "Haka ne. Tun farko da wannan statement ɗin ka kawo mun da na fi saurin fahimtar ka." Dariya Jamilu ya ce, "Ai yanzu ka fahimta." "Yes brother." Suka sanya dariya cike da nishaɗi. Maryamu tun breakfast da ta yi har yamma bata ƙara cin komai ba, saboda duk yadda ta so ta ci abinci kasawa ta yi.
Dan girki ne irin na masu ƙaramin ƙarfi wanda babu kifi balle nama. Hatta Abu Sufyan daurewa ya ci domin yana son ya saba da sabuwar rayuwar da suka shigo. Haka yana son Maryama ta saba da rayuwar, shi sa ya ki shigowa gidan har gida. Har sai da ya sallaci isha'i, sannan da ya shigo tana zaune gaban baba. Tambayar shi take inda Abu Sufyan ya tafi. Bai kai gaba ta amsa ba sai ga sallamarsa. Tashi ta da sauri ta isa gabansa, ta tsaya cike da shagwaɓa ta soma cewa, "Na kasa cin komai tun karyawar safe kuma yunwa nake ji." Mu je ki ci abinci, Maryama. Tea zan sha ko madara? Tuwo za ki ci domin ki sani yanzu ba kamar muna tare da baffa ba ne. Inda kike samun komai kike so, shi yasa muke yawan nusar da ke rayuwa takan iya juyawa. To yanzu kin ga lokaci yayi, don haka dole ki amshe ta da hannu bibbiyu. Sai ki ga wata rana inda rai ya rabo kamar ba a yi ba. Ni kamar ma, please. Keep silent, Maryama. Oya, mu je na baki a baki. Ganin idanun mutanen gidan dinna kansu sai ta saka hannu ta soma ci, shi kuma yana ci gaba da yi mata nasiha da ta amshi rayuwar da suka tsinci kansu a ciki. Sai da ya tabbatar ta ƙoshi sannan ya ɗauki ƙunshin nama cikin aljihunsa ya miƙa mata. Tura baki ta cike da jin haushi. Dariya ya soma yi mata ta sauke kanta ƙasa. Afuwan Maryama ta. Yanzu kin sai ki yashe baki da shi ko? Ai na ƙoshi amma sai dai ka ba wa Nafisa. Amshi ki ajiye, gobe sai ki ci, su Nafisa rana su. Ya nuna mata wata leda. To ka ajiye min zuwa gobe. To shikenan. Yanzu ya cikin naki ya daina ciwo ko? Eh. Ta amsa can ƙasan maƙoshi. Masha Allah, Allah ya ƙara sauƙi. Amin. Taso mu je cikin jama'a a yi hira, ta nan ne za ki ƙara sakewa da kowa na gidan da ma maƙwabtansu. Amsawa ta tare da miƙewa. Yau kam ta sake sosai. Takan sanyo baki cikin hira, amma fa ta fi yawa Abu Sufyan magana. Sannan sakewar nata shi ma dan tana gefen sa ne zaune. Ganin ta so Muhammad bacci sai ya umarce ta ta tashi raka ta ta kwanta. Sai da ya tabbatar ta yi alaula tare da addu'a har sai da bacci ya soma ɗaukan ta, sannan ya baro ta cike da tarin ƙaunarta mara misaltuwa. Abin da kai shine daidai, Abu Sufyan, domin na fahimci ƙanwarka gata ya yi mata yawa. Gashi rana tsaka Gashi rana tsaka ko rasa jigon ku. To ka ci gaba da jajircewa akan yadda ka soma, wata rana ita ce mai sanar da wani yau da gobe. To baba, na gode da ƙarfafa min gwiwa. Ba komai, ai kun zama ‘ya'yana. Fata na dai Allah ya taya na riƙo cikin amincinsa. Amin baba. Cikin hira yake sanar da su inda za su je gobe, suka yi musu fatan alkhairi. Washe gari bayan sun kammala kalaci sai suka sami mota a bakin titi suka nufi birnin Kano. Sai kallon hanya Maryama ke yi cike da nishaɗi. Abu Sufyan na lura da ita tunda suka fito gida ta saki ranta. Hatta Jamil ya sha mamaki da ya ga yadda take hira da Abu Sufyan cike da karaɗi, tamkar ba ita ce muskilan ne mai baƙin rai ba. Kallo sai da suka shiga birnin Kano, baki da hanci ta sake tana kallon gine-gine masu kyau. Cikin ƙunshe dariya Abu Sufyan ya ɗora tafin hannunsa saman bakinta, ya yi sparing nata. Rufe bakin kada ƙuda ya faɗa, ki haɗiye ba tare da kin sani ba. Hararar wasa ta saka masa tare da gyara zama tana ci gaba da kalle-kallenta. Allah da gaske nake Maryama, ki natsu kada mu shiga kasuwa ki sa a yi ta kallon mu. To na kulle idanuna amma sai ka zama mun ɗan jagora. Dariya Jamilu ya ƙyalƙyale da shi. Wasu waɗanda ke sauraron diramar tasu a cikin motar na taya shi. You see, to wannan kaɗan aka yi akan wanda za a yi mana in har biki koma da natsuwa ki irin ta 'yan birni ba. Allah na koma hamma, ba zan yi ƙauyenci ba. Zan ɗauko irin rayuwar da nake karantawa cikin littattafai na. Good girl. Maryama mai kaifin basira. Sirriyar dariya ta saki. Wannan karan da yadda Jamilu yake son jin me suke cewa sun ƙi bari domin zancen ne suke yi cikin raɗa. Sayayya mai yawa suka yi wanda mafi yawanci na Maryama ne, tun daga kan inner wears, dogayen riguna, material atamfa, har da lace, shadda ne ta ce ba ta so. Suka ba wa tela ya ɗinka wasu, sauran sai bayan kwanaki 2 Abu Sufyan zai zo amsa. Babban katifa ya saya mata, aka ɗinka zannuwan gado biyu tare da labulen ƙofa da window, har da madaidaicin stall ya siya mata. Kayan kwalliya kam sai da Jamilu ya yi magana, sannan ya dakata da ɗiba, wanda duk turarurruka sun fi yawa a ciki. Kaya fa kamar sabuwar amarya, haka aka loda shi cikin babban akwati, vacuum bag and shoes daban. Vacuum bags and shoes daban. Bakin Maryama ya ƙi rufuwa don murna, sai bayan azahar sannan suka baro kasuwan. Me za ki ci ƙanwata? Daɗi ya ƙosar da ni hamma, amma dai ka siyo min gasasshiyar kaza da yogurt mai ƙanƙara sai babban kwalin orange drink. Idanu waje yake dubanta yayin da Jamila yake ta dariya sosai. Salon Maryamu ke burge shi. Duka ina kika san waɗannan kayan? Kai kake siyo min in ka je Maraɗi. Wai har ka manta? Sosa kansa yi ba tare da ya ce komai ba. Ya tsallaka titi inda ya hango ana gasa kaji. Guda uku ya siyo, Maryamu da Nafisa, Baba da Mama, sai shi da Jamil. Haka drinks ɗin su ma kowa da nashi.
Ya kuma haɗowa Maryama kayan ti mai yawa. Kuɗi kam sun girgiza, amma duk da haka da sauransu, saboda kuɗaɗen masu yawa ne. Faɗa baba ya so mai sanda ya dawo ya ga irin kisan kuɗin da Abu Sufyan ya yi. Sai haƙuri yake bashi, amma a ƙasar ransa san bai ga kuɗaɗen da ya kashe ba. Lamari in na Maryaman Baffa ne, bai jin zai tsaya wani lissafi. Cikin kwanakin da suka biyo baya, Maryama ta koma 'yar gida domin tana samun abin da take so daidai gwargwado. Don haka ta saki jikinta, duk baƙin ran nan ta ajiye shi gefe. Amma dai takan ɗan taɓa muskilanci, musamman in tunanin Baffa ya faɗo mata. Ti ne kullum da shi za ta karya da rana in ta ga dama. Ta ci abincin da aka dafa da dare, Hamma ya kawo mata nama ko soyayyen ƙwai. Ɗakinsu ya zama na 'yan gayu domin baya rabo da ƙamshi. Tuni salon Nafisa ya ƙaru, amma wurin ƙawayenta, don Maryamu ta kere saninta wurin ƙwalisa. Kullum sai Abu Sufyan ya yi wa Baffa sadaka domin hasken ya kai zuwa ƙabarinsa. Lokuta da dama Maryamu kan sa shi zubar hawaye in har kiwon Baffa ya bijiro mata. To yini kuka take yi, kuma rarrashin duniya ba za ta ji ba har sai Abu Sufyan ya zo. Sosai yake nuna mata addu'a ya fi buƙata a gare su, ba wai yawan kuka ba. Cikin watansu na biyu da zuwa garin Kura, Abu Sufyan ya kammala komai na hidimar karatunsa, wanda za ta soma daga SS1, saboda ta ci interview da aka yi mata. Ya mata duk takardun shaidar kammala karatun firamare da certificate ɗin da haka registration bai ba shi wuya ba. Makaranta ce ta kuɗi mai haɗe da Islamiyya, wadda in ta tafi tun ƙarfe 8 sai 5:30 za ta riƙa dawowa. Ranar Saturday and Sunday kuma tun ƙarfe 9 sai 4:30 za ta dawo. Shi kuma karatun hadda ne ake yi musu. Sosai tsarin karatun ya faranta wa Maryama rai. Dama ba ta son surutun da Nafisa ke isarta da shi ita da ƙawayenta masu zaman banza marasa son karatu. Ta soma halartar makaranta mai suna Nurul Haq cikin sa'a kuma cike da farin ciki saboda hazaƙanta. Kuɗin makaranta na shekaru 2 Abu Sufyan ya biya mata saboda gudun kada kuɗaɗen hannunsa su ƙare ya zo yana zare idanu. Amma ya ƙudurta ba zai zauna zaman banza ba. Zai ringa zuwa kawo shi don neman na ɓatarwa da hidiman Maryamun shi. Har da taimakon baba wurin cefanen gida saboda ya gama karantar Jamil, yaro ne mara zuciya wadda ba wani buga-buga da yake yi. Sai yawo da abokanan banza, amma dai baya shaye-shaye. Karatun fa na yi wa Maryama daɗi fiye da tunaninta. Ga ƙawaye 'yan gayu da ta haɗu da su a can, inda ta ƙara zama 'yar ƙwalisa. Yanzu haka ba ta yi wa Abu Sufyan magana da Hausa sai dai Turanci ko Fulatanci. Kuma duk in sun gama lesson da shi takan koya masa abin da bai sani ba cikin kalmomin Larabci, domin shi ma ta gwanance a fannin sosai. Waiwaye, rigar Arɗo Jume. Ɓarayin da suka fi su Abu Sufyan, tunda suka fahimci sun yi musu nisan da ba za su kamo su ba, sai suka yanke shawarar dawowa. Suka tattara suturinsu kaf tare da ragowar abubuwan amfani har da kuɗi suka samu, sai cinna gidan wuta da suka yi sannan suka tsere. Mutanen gari da suka rage suka yi ƙoƙarin kashe wutan, suka duba ba su ga su Abu Sufyan ba, kuma wuta bata nuna sun ƙone ba. Cike da alhini suka fito suka yi ta neman inda suke, amma ba su gansu ba. Sai kawai suka bar kansu cewa sun gudu ne da suka ga wutar. A hankali mutanen riga suka gama yin hijira zuwa maƙwabtansu, wasu kuma baki ɗaya yankin suka bari saboda sun girgiza da lamarin. Rigar Arɗo Jume ya dawo kufai inda babu bil'adama da ke zaune a cikinsa. Gidajensu duk sun soma rushewa saboda babu masu raya su. Ƙonannen gidan Baffa ne mai kyan gani, shi ma don ginin mai inganci ne. Lambun Baffa shi ma tuni tsuntsaye sun cinye ababen cikinsa. Makiyaya masu zama da tashi da hanya ta biyo da su ta wurin suka bi da shanunsu suka ƙarasa cinye komai. 2 years later, bayan shekara 2, da daɗi ba daɗi, haka nan su Abu Sufyan ke rayuwa cikin al'ummar Kura, inda Abu Sufyan ya santa fannin wankin mota da kuma yawan kyauta ga tarin hankali da nutsuwa, ba shi da abokin faɗa. Baba ya fi kowa jin daɗin Abu Sufyan domin tuni cefanen gidansa ya canza, kullum da nama ko kifi da kayan abincin nan a wadace, a faɗa wanda ake da a dafa wanda ake da maradi. Sai da cikin watan nan, Mama ta zame musu matsala, wacce yanzu take nuna adawarta da Maryamu ƙara, saboda ganin ta zama 'yan mata mai cikar halitta ta ko'ina, ta kere wa ɗiyarta Nafisa. Bakin cikinta kada Maryamu ta dakushe wa Nafisa farin jinin samari. Shi sa ta bullo da wani hali cikin munafurci. Ta daina sakewa Maryama haka abu kaɗan ta rufe ta da faɗa, lamarin da yake yawan sanya Maryama kuka. Sannan in dai an yi mata abu to ba ta iya dannewa sai ta sanarwa Abu Sufyan. Shi kuma ya sanya abin a ransa ya bi duk ya dame shi. A yanzu haka rabin suturin Maryama, Nafisa ta maida su nata, dama kayan kwalliya tare suke amfani da shi. Don mugunta haka za ta yi ta almubazzaranci da su, duk da Maryama ta tanka mata.
Ita da mama su samu abin faɗa. Sai ta fito musu a miskilance, wacce komai suka yi don ta yi magana take nuna halin ko in kula a kai. Duk in ta tafi makaranta, ji take kamar za ta dawo gida saboda ta fi jin daɗi a can da kuma wadataccen 'yanci. Turƙa shi. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da mu a zuwan shiri na gaba, kafin nan nake cewa assalamu alaikum.